Shikenan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon ɗaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 25 ga watan Jumada Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda kuma yake daidai da 27 ga watan 12 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratu Ali Imran, wanda a yau insha Allah za mu shiga tafsirin aya ta 105 a cikin wannan sura. Wannan kuma shine darasinmu na 77 a cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga, akwai ɗan uwanmu ɗaya daga cikin malamai na nan jiha kuma limamin gidan gwamnatin Kano, Malam Dr. Mustapha Ibrahim Ramadan. Allah ya wa iyalinsa rasuwa ranar Litinin da ta gabata. Muna miƙa ta'aziyyar mu gare shi, sannan muna addu'a a ran Lahadi ta wuce. Na'am. Muna miƙa ta'aziyyar mu gare shi da sauran ƴan uwa da sauran dangi, muna kuma addu'ar Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, mata rahama. Allah ya haskaka makwancinta, ya yalwata kabarinta, Allah ya karɓi kyawawan ayyukanta. Allah ya sanya aljanna ce makoma. Abinda aka bari kuma a baya Allah ya kula masa da su. Su kuma Allah ya ba su ikon juriya da dangana, Allah ya ba su ladan haƙuri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Allah ta'ala ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum 'adhabun 'azim. Wala takunu kallazina tafarraqu, kada ku kasance kamar waɗanda suka rarrabu, wa ikhtalafu suka sassaba, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu, wa ulaika lahum 'adhabun 'azim, waɗannan suna da azaba mai girma. Ayar da ta gabata, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni da cewa a samu wata jama'a, a samu wata al'umma wadda za ta tsaya da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna da kira zuwa ga alkhairi. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. An san cewa wannan umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna ba zai yiwu ba sai daga waɗanda suke da ƙarfi, suke da iko, cikakken ikon da za su iya zartar da umarnin ko kuma za su iya zartar da wannan hani. Wannan iko kuma ba zai samu ba sai idan akwai haɗin kai. Idan ya zanto ana zaman ƴan marina ko ana rigingimu ko ana zaman adawa da zaman gaba da rarrabuwa, to za a samu rauni. Duk sanda aka samu rauni kuma, to Wannan farilla ko wannan aiki na umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna ba zai tsayi ba, dan ba za a samu ƙarfin da za a iya zartar da abin da ake so a yi umarni da shi ba, ko kuma a hana abin da ake so a hana, saboda an samu rarrabuwa. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum.
وتذهب ريحكم.
Saboda haka duk sanda aka samu wato jayayya da rigingimu da rarrabuwa, to za a yi rauni. Saboda haka wato kwarjinin da mutane suke da shi sai ya tafi. To shine a nan Ubangiji subhanahu wataala yayi hani game da rarrabuwa, ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, kada ku zamo kamar waɗanda suka rarrabu. Wato ku jama'ar mu'minai, kar ku yarda ku zamo kamar waɗannan da suka rarrabu, واختلفوا, suka sassaba, suka rarrabu a cikin addinin su, suka sassaba, kowa ya kasance ya ɓangare wani ɓangare na addinin ya riƙe, ya ƙaryata wani sashi nashi. Kowa ya yarda da wani abu, ya musunta wani ɓangare. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun.
كل حزب
Kada ku zamo cikin mushrikai waɗanda suka kacaccala addininsu, suka yayyaga addininsu, suka zama ƙungiya ƙungiya. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowace ƙungiya tana alfahari da ƙungiyancinta. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun.
ثم
Innal ladhina farraqu dinahum, lalle waɗanda suka kekketa addininsu, suka yayyaga addininsu, suka mayar da addininsu firqa firqa, ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay, ba ruwanka da su. Allah ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi wa addini a yaga, suka kacaccala shi, kowa ya ɓangare wani ɓangare ya tsaya ya dage a iya ɓangaren sa, annabi Allah ya ce lasta minhum fi shay, ba ruwanka da su, ba kai ba su, inna ma amruhum ila Allah, al'amarin su yana ga Allah, ka ƙyale su da Allah, za su zo su sami Ubangiji a madakata. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sannan Allah ya ba su labarin irin aika-aikar da suka riƙa yi wa addininsa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya san irin yadda Yahudu da Nasara suka yi galgala addinin Yahudanci ko suka yi galgala addinin Annabi Isa alaihi salam da ya zo musu da shi daga Allah. Suka shigar da wasu abubuwa sababbi, suka ƙaryata wasu abubuwa da Annabi Isa ya zo da shi. Suka canza aƙidar da Annabi Isa ko Annabi Musa alaihi salam suka koyar, aƙidar tauhidi. Suka shigo da aƙida wacce take ta sifanta Allah da sifofi mara kyau kamar yadda Yahudawa suka riƙa yi. Inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, yadullahi maghlula. Suka riƙa sifanta Allah da wasu sifofi waɗanda ba su da kyau. Suka riƙa faɗa da annabawan Banu Isra'ila da Allah ya riƙa aikowa bayan Annabi Musa alaihi salam har zuwa kan shi kansa Annabi Isa alaihi salam. Haka nan su ma Nasara suka yi wa addinin su na Annabi Isa da ya zo da shi daga Allah. Suka shigar da wasu abubuwa munana, suka ce Annabi Isa Allah ne, an Allah ne, ɗayan uku ne. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Allah ya kafirta su, ya ce sun kafirta. Haka suka zama ƙungiyoyi daban-daban, kowa da irin aƙidar da yake ƙudurcewa dangane da Annabi Isa alaihi salam. Wani ya ce Allah ne, wani ya ce ɗan Allah ne, wani ya ce ɗayan uku ne, wani ce su duka suka dunkule suka zama uku ne amma sun zama ɗaya, ko ɗaya ne ya zama uku. Haka ne kowace ƙungiya kuma tana ɗaukan kanta cewa ita ce mai gaskiya. Suka yi wa addinin su kaca-kaca. To shine Allah yake gaya wa wannan al'umma cewa wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu, kada ku zamo tamkar waɗanda suka rarrabu suka sassaɓa. Wato abin da ya jawo musu rarrabuwa shine yawan saɓanin da suka riƙa samu a tsakaninsu. Yawan saɓanin da suka samu a tsakaninsu. In dai za a riƙa samun yawan saɓani na ba gaira ba dalili, to babu shakka za a samu rarrabuwa. Saɓanin shi yake haddasa rarrabuwa, shi yasa aka yi adafin sa nan aka ce waqtalafu, da aka kawo hani ga barin rarrabuwa sai aka yi goya maganar saɓani a kai, saboda shi saɓanin shi yake haifar da Ita rarrabuwa ɗin. Wannan hani da Allah subhanahu wata'ala yake yi ko yayi a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban yana ishara ne zuwa ga cewa ita ma wannan al'ummar, yadda waɗancan al'ummomi suka rarrabu, ita ma za su rarrabu. A lokacin da Allah yake saukar da wannan al'umma wannan ayoyin da cewa kada a zama kaza, kada a zama kaza, a lokacin ba a zama hakan ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya, a dunkule suke. Duk wani irin rashin fahimta da ake samu ba ta kai su zuwa ga yi wa addinin Allah a yaga ba. Ba su kacaccala addinin Allah ba. Wannan yana ganin wancan fasiki, ko yana ganin wancan mushriki ko ɗan biɗa ko kafiri ko arni. A'a, duk saɓanin su bai kai su ga haka ba. An yi saɓani har ta kai ma aka tafka mummunan faɗa da aka kashe rayuka, amma bai kai ga wani ɓangare yana ganin ɗaya ɓangaren kafiri ba ne ko arne ne ko ba musulmi ba ne. Don haka ba su kai ga yi wa addinin musulunci wato irin kacaccala shi da aka yi daga baya ba. Saboda haka har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, sahabbansa a dunkule suke, abu ɗaya ne. In an samu saɓani, saɓani ne wanda ake iya samun shi a cikin gida ɗaya ma. Mutum tsakanin sama da ‘'ya'yansa sai su samu saɓani. Saboda haka wannan saɓanin ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba shi ake magana ba. Ana magana akan saɓanin da zai kai ɗaya ya riƙa ganin ɗan uwansa ɗan wuta ne, shine ɗan aljanna. To sahabbai ba su kai ga kallon junansu haka ba har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. To daga baya ne lokacin da aka riƙa shigo da wasu abubuwa baƙi a cikin addinin, sannan kuma aka riƙa samun wasu baƙi da suka shigo addinin ba dan suna son addinin ba, dan sun ga addinin ya riga ya girma, ba yadda za su iya tsayawa su yi faɗa da shi gaba da gaba. Saboda haka suka kutso suka shigo cikin addinin musulunci, suka lulluɓe kansu da rigar musuluncin, amma da niyyar su yi wa addinin zagon ƙasa ta ƙarƙashin ƙasa. Su suka yi ta rura wutar fitintunu wanda har ta kai ga samun faɗace-faɗace ma, sannan ƙungiyoyi suka yi ta bayyana, wanda shi ne karatun da muke yi a ranar Litinin, Alfurqan bain al-haqq wal butlan, yadda ƙungiyoyin suka riƙa bayyana ɗaya bayan ɗaya. Wannan ƙungiya ta bayyana, sai ka ji wasu miyagun aƙidu daga bakinta suna fita, daga nan ba a je ko ina ba wata ma ƙungiyar ta bayyana, haka haka. To a nan Allah yana cewa kada ku yi kaza, saboda ya zanto ishara ce zuwa ga cewa hakan za ta faru. Duk sanda kaji ana cewa ka kula da rami, to bai kawo maganar rami in babu rami? Saboda haka akwai abin da zai zo nan gaba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Wanda Allah ya yi wa tsawon rai daga cikin ku zai ga saɓani mai yawa, zai ga saɓani mai yawa. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu ga kadar tsira, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Duk wanda yake son ya hau tudun mun tsira, to ga hanyar da zai bi, ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya guji bibiyar biɗa, duk wani abin da yake biɗa ne, kada a tsince shi a cikinsa. To shine Allah anan Ubangiji subhanahu wataala yake ishara zuwa ga wannan. Sannan kawo wannan magana, hanin nan na cewa kada ku rarrabu, ku sassaɓa, bayan Allah ya yi umarni da wato a yi da'awa, a yi kira zuwa ga alkhairi, a yi umarni da kyakkyawan abu, a hana mummuna, kawo hanin, wato kawo hanin a daidai wannan gabar yana nuna maka cewa duk sanda aka samu rarrabuwa, wato duk sanda aka bar umarni da kyakkyawan abu, aka bar hani daga mummunan abu, to wannan gurbi da za a bari shi yake haifar da samun rarrabuwa a cikin al'umma. Al'umma za ta ci gaba da zama al'umma ɗaya mai manufa matuƙar dai akwai umarni da kyakkyawan abu da hani da mummuna yana gudana a cikinta. Ana kiran mutane zuwa ga abu mai kyau, Ana ƙoƙarin hana su abu mara kyau, to al'umma za ta zauna lafiya, haɗin kanta zai ci gaba, fahimtar juna, ƙaunar juna za su ɗore. Amma idan aka yi watsi da umarni da kyakkyawan abu da hani da mummuna, to rarrabuwa za ta zo, rarrabuwa za ta zo. To sannan rarrabuwa, saɓani wanda zai haifar da rarrabuwa yakan zo da muni ƙwarai da gaske idan ya zanto ana yin shi ne bayan an yi samu ilimi. Wato bayan ilimi ya zo, an fayyace mecece gaskiya, mecece ƙarya, cece hanyar Allah, wacce ce ta shaiɗan. Mutane an fahimci wannan, duk da haka kuma sai a zo a saɓa. To a nan yana nuna cewa saɓanin ba wani jahilci ba ne kawai, saɓani ne na zalunci, saɓani ne na zalunci. Shi yasa Allah ya ce min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu. Wato da za a samu kaucewa wasu su ɗan saki layi su bi wata hanya, amma ba tare da ilimi ba, suna tsammanin abin da suke kai haka shine gaskiya. To wannan yana da sauƙi, ana iya mutum uzuri a kansa. Abin da baka samu ilimi a kansa ba, ba a tuhumar ka da ɓata, ko da ko abin da kake kansa ɓata ne, amma ba za a ce da kai ɓatacce ɗan wuta ba. Allah yana cewa ma kana Allahu li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Allah baya batar da mutane bayan ya shirya da su har sai ya musu bayanin abin da ya kamata su guje shi, abin da yake wajibi su guda. To in an bayyana musu sun fahimta, abu ya fito ƙwaro-ƙwaro, amma mutane suka zaɓi su zaɓi, suka yadda su zaɓi ɓata, to a nan ne Allah subhanahu wata'ala zai kama su da wannan ɓata. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana cewa wannan al'umma za ta karkasu gida-gida. Wani abu ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya hukunta, ya kaddara, ya rubuta sai ya faru. Abu ne wanda yake waqi'un qadaran. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Sunan Darimi da Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani da littattafan hadisai da dama. Hadisin Abi Amir Abdullah ibn Luhay yake cewa ta rana sun yi hajji tare da Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anhuma. Yace lokacin da suka zo Makka wata rana an yi sallah azhar, sai Muawiya ya tashi bayan sallah, sai yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ahlal kitabain iftaraqu fi dinihim ala 72 milla. Ahlul kitabi sun karkasu a addinin su, sun karkasu ƙungiya 72. Wa inna hadhihi al-ummata sataftariqu ala 73 milla. Ita ma wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam nan gaba za su rarrabu ƙungiyoyi ƙungiyoyi 73. Kulluha fi an-nari illa wahida. Dukkaninsu sun cancanci shiga wuta, sun cancanci shiga wuta sai ƙungiya ɗaya. Wahiyar jama'a, ita ce kuma jama'a. Yace wa innahu sayakhruju fi ummati aqwamun tajara bihim tilka al-ahwa'i kama yatajara al-kalabu bi sahibi. Yake cewa kuma a cikin al'ummata za a samu wasu mutane da za su bayyana wanda san zuciya zai riƙa gudana a jikinsu kamar yadda cutar cizon kare take gudana a jikin wanda kare ya ciza. La yabqa minhu irqun wala mafsilun illa dakhalahu. Babu wata jijiya ko wata gaba sai wannan cutar ta kama ta. To haka san zuciya da ƙin gaskiya zai riƙa gudana a jininsu. Babu wani loko, babu wani saƙo a jikinsu sai ya ratsa shi. Manzo Allah ya ce ya ma'ashar al-arab la in lam taqumu bima ja'a bihi nabiyyukum sallallahu alaihi wasallam la ghayrukum min an-nasi ahra an la yaquma bihi. In dai ku larabawa da Allah ya aiko ni daga cikin ku, ya saukar min da littafi na alqur'ani da yaran ne muku gargaɗi, in dai har ku ba ku tsaya da wannan addinin ba, To ta ina ne waɗanda ba ku ba za su tsaya da wannan addini? Ku da aka saukar da littafin da harshen ku, annabin ya fito daga cikin ku yake magana da harshen ku, idan ku ba ku tsaya da wannan addini ba, to ku gaya mun su wane ne za su tsaya da shi. Kaga a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi ne da ya zo ta hanyoyi daban-daban, hadisi ne sahihun bi shawahidihi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin cewa al'ummomin da suka gabata, musamman manyan addinan nan guda biyu, addinin Yahudanci sun kasu kamar yadda yake cikin wasu ruwayoyi, Yahudu sun kasu 71 firqa, sun kasu ƙungiya ƙungiya 71, yace su kuma Nasara za su kasu ƙungiya ƙungiya 72, ce wannan al'umma kuma za su kasu ƙungiya ƙungiya 73. Wannan ya nuna cewa abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sanar da shi kuma ya sanar da al'umma, ba dan komai ba, khudhu hizrakum, ku shiga taitayin. Ya kuma gaya muku ga hanyar da za a ba tsira, abin sai ya faru, amma ga hanyar da za a fita. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, addu 'alayha bin nawajis wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Ce ku kankama sunnata, ku cije ta da fiƙoƙinku, kar ku yarda a raba ku da ita. Da sunnar halifofina shiryayyu, ku riƙe tafarkinsu, kuma ku guji fararen al'amura. Duk wani ƙirƙirarren abu a addini marar tushe marar asali, ku guje shi. Duk yadda mai shi ya ƙawata shi, ya masa kwalliya, ya masa ado, ku guji wannan. Saboda dukkan wani ƙirƙirarren abu sunan shi biɗa, duk kuma wata biɗa, in ji Annabi, ya ce ɓata ce. Duk da cewa masu yin bid'ar suna ta ƙoƙarin sai sun janye wasu bid'o'in daga wannan umumi, ce a banda biɗa kaza, banda kaza, hasana ce, hasana ce. Annabi ya ce kullu bid'atin dalala. To saboda haka wannan wani abu ne da a kaddara Ubangiji ya riga ya hukunta, kaddara ta riga fata. Amma kuma kai bawa ba a ce ka zauna ka naɗa hannunka ba, ka ce kawai sai inda ka tsinci kanka. Ce a to tunda dai haka Annabi ya ce za a karkasu, shikenan ni zan zura ido in ga a wani kaso zan faɗo. Ka yi ƙoƙari ka yi fafutuka, ka tashi ka nemi ilimi. Alƙur'anin nan yana nan, sunnan nan tana nan, kuma ana karanta su, ana karantar da su ba dare ba rana. Saboda haka yi amfani da hankalinka, ka sakunnanka ka ji, kuma ka yi aiki da hankalinka. Kada ka wayi gari ka ce kawai inda ka tsinci kanka shikenan. A zo ranar gobe kiyama, mala'ika yana jirgar mutum, ana tambayarsa ya aka yi, yana cewa law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da mun tsaya mun saurara ko yi tunani da hankalinmu, ba za mu watsa tsinci kanmu cikin 'yan wuta ba. Ba a fatan a kai wannan mataki. Wannan saɓani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari, abubuwa daban-daban su suke haɗuwa su kawo shi. Daga ciki akwai abin da Alƙur'ani anan yayi ishara, ko kuma Alƙur'ani a wasu wurare ya ishara. Ta a wannan surar mun karanta shine al-baghy. Al-baghy ya zanto akwai zalunci, wasu daga cikin mutane saboda zaluntar kansu da zaluntar ƴan uwansu su ƙi gaskiya, su danna gaskiya, su danna haƙiƙa, su ƙita, su kama ƙarya. Wannan ƙin gaskiya ɗin da zalunci shi zai iya haifar da rarrabuwa a tsakanin al'umma. Wanda Allah ke cewa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum. Ba su rarrabu ba sai bayan da ilimi ya zo musu, baghyan bainahum, saboda zalunci tsakaninsu. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. Ahlul kitabi ba su rabu sai bayan da hujja ta zo musu. Saboda haka idan za a samu albagyu a cikin al'umma, albagyu shine mutum ya ƙi gaskiya, Dan kawai yana son ya yi wa wani keta ko ya cutar da wani ko ya zalunce shi. Saboda haka yakan iya ƙin gaskiya saboda ya danna haƙƙin wani ko kuma ya zalunci wani, kuma yakan iya ƙin gaskiya saboda ya taɓa haƙƙin Allah subhanahu wataala. To albaghi yana ɗaya daga cikin asbabut tafarruq, abin da yake kawo rarrabuwa. Sana daga cikin abin da yake kawo rarrabuwa akwai hasada. Hasada. Abu na biyu kenan. Akwai hasada. Mutum ne yana sane da cewa abin da ya faɗa ko ya fatawa da shi ko yake kiran mutane a kansa ba gaskiya ba ne. Ba haka yake ba, a zo a bayyana masa, sai ya dubi wanda yake gaya masa gaskiya ɗin sai ya ga kai, ya za a ci wannan ne zai gaya masa gaskiya. In ya yarda kenan ba gaskiya yake ba, na yarda wannan ya fi ni kenan, ya fi ni ilimi, ya fi ni hangen nesa, ya fi ni karatu. Saboda haka in na yarda akan abin da nake faɗa ba daidai ba ne, to zan ba mu wannan wani matsayi, wataƙila ma mabiyana za su koma ƙarƙashinsa. To wannan hassadar sai ta sa ya ƙi gaskiya, sai ya kafe akan abin da yake ba daidai bai raba al'umma da shi. Ahlul kitabi me ya hana su imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ai hasada ce. Wadda alladhina kafaru min ahli kitabi law yurdunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Hasadan min indi anfusihim, saboda hasada. Hasadar da take cin su, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli. Suna yi wa mutane hasada ne saboda falalar da Allah ya ba su. To hasada tana ɗaya daga cikin abin da yake kawo rarrabuwa a cikin al'umma. Haka nan bin son zuciya, alhawa, alhawa. Mutum ne zai ɗauko wani abu ya sani a karan kansa cewa abin ba gaskiya ba ne, amma saboda son zuciya sai ya rufe idonsa, ya ƙememe, ya kafe akan cewa abin da yake faɗa haka ne. Shi yasa ‘yan bid'a ake kiransu ashabul ahwa, ahlul ahwa, masu bin san zuciya. Bin san zuciya yana ɗaya daga cikin abin da yake raba mutum daga hanyar Allah. Da zarar mutum ya saki hanyar Allah, to zai bi wasu ƙungiyoyi ne kuma daban. Da ka bar hanyar Allah, to wasu ƙungiyoyi kuma za ka bi. Allah ya ce wa Annabi Dawud, ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bayna an-nasi bil haqq wa la tattabi' al-hawa fayudillaka an sabilillah. Allah ce kakka bi son zuciya, zai raba ka da hanyar Allah. Zai raba ka da hanyar Allah. Wala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Kakku bi san zuciya ku ki adalci. Saboda ka in dai da san zuciya, to ba za a samu haɗin kai ba. Duk irin tafiyar da za a ɗauko, in dai za a shigar da san zuciya a cikinta, to za a rarrabu. Ba ta yadda za a yi da san zuciya tafiya ta yi. Sannan abu na huɗu, jahilci. Jahilci mummunar cuta ce, musamman yayin da ya kasance aljahlul murakkab, jahilin da bai sani ba ko bai san bai sani ba, jahilin da bai sani ba amma yana ganin ya sani. Saboda haka zai zauna ya yi ta ba da bayanai, amma duk da molanka da tsabagen jahilci, kuma ya taƙarƙare ya dage har rantsuwa za ka je yana yi, wallahi tallahi kaza kaza, wallahi tallahi kaza kaza, kuma duk ƙarya ce. Saboda haka ya ɓace kuma ya ɓata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yantazi'u hadha al-ilma intiza'an min sudur al-ulama, walakinahu yantazi'u bi qabd al-ulama, hatta idha lam yabqa 'alimun اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai cire wannan, wato ba zai ɗauke wannan addini ba, ba zai ɗauke wannan ilimi ba ta hanyar ya cire shi daga zukatan malamai lokaci ɗaya. To ba za a wayi gari ba malamai sun san ilimi kuma su faɗi sashi kawai ba su san komai ba. Ba haka Allah zai ya ɗauke ilimi ba. Zai riƙa karɓar malaman ne kaɗan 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 suna ƙarewa.
Har sai an waye gari babu wani malami a bayan ƙasa, sai kuma mutane a je a riƙe wasu jahilai a matsayin malamai, a shugabantar da su shugabanci na addini, na ilimi, na fatawa. Don haka ita kawo musu tambayoyi iri-iri, su kuma su naɗe akan kujera, ana musu tambaya suna ba da ansa ba da ilimi ba, su ɓace su ɓatar. Duk sanda za a riƙa yin fatawa da bayani na addini ba da ilimi ba, to lalle ne za a jefa mutane cikin ruɗani. Kuma yayin da ya zanto babu wani tushe guda ɗaya da ake tsotsowa daga wajensa, kowa zai riƙe wani tushensa ne yana tsotsowa daga son zuciyarsa da jahilcinsa, to dole ne za a rarrabu. Abinda ka tsotso ba wancan shi zai tsotso, wancan ba zai tsotso nashi. Saboda haka kaga tsotsuwar ta zama daban-daban, dole ne kuma kai ya rarrabu. Jahilci yana ɗaya daga cikin abin da ya taka rawa ƙwarai da gaske wajen kawo fitintunu da tashin tashina a cikin al'ummar musulmi. Al'amari ne wanda a wajen malamai bai kai a tada jijiyar wuya ba, amma jahili sai ya tashi duniya gaba ɗaya akan wannan. Matsala ce da bata kai a zauna a kinkimo lacca ce za a yi gagarumar lacca, amma akwai wata matsala ce khilafiyya. Mutum ya zo ce yana gangamin lacca, zai yi lacca akan a ci doki ko ka a ci doki. Kaga a ci doki ka a ci doki tsohuwar magana ce. Malamai duk sun yi magana, mazhabobi ne daban-daban, wasu ce a ci, wasu ce ka a ci. Wanda ya ce za a ce zai ci kayan sa mana, wanda ba zai ci ba ba zai ci ba, shikenan. Abinda ma aka ce a cin, wani zai ce maka ba a cin naman rago, ba a cin naman kaza, ba a cin kaza, ba a cin kaza, wai damu da shi. Amma wani sai ya zo ya tara al'umma a yi ta rigima akan sai an ci doki ko ka a ci. Wani mutum zai ce zai gangamin lacca akan salatu tasbih. Salatu tasbih sai ya tabbatar ko sai ya kore. To kaga dan abu ne kankani a gurin malamai, bai kai wata furu'a ba ma, amma ya kambama shi, ya girmama shi, ya ƙara haɓaka shi, ya hargitsa hankalin kowa saboda abin. Yasa a da can malamai suke cewa al-ilmu nuqtatun kasaraha al-juhal. Ilimi dan ɗigo ne, amma jahilai sun mai da shi ambaliya. Shi yasa yana daga cikin maganganun da aka malamai suke faɗa cewa law sakata al-jahil aw la amsa law sakata amma la ya'lamu 'an al-kalam laqalla al-khilaf. Da wanda bai sani ba zai ja bakin sa ya shiru, to da saɓani yayi sauƙi. Ko sai law sakata man la ya'lam lastarahna, kamar yadda yake cikin tarihu Dimashq. Ibn Asakir yana cewa da a ce wanda bai da ilimi zai yi shiru, to da ya hutar da mu. Duk wani tada kura da wasu fitintunu duk ba za a ji su ba. To amma ɗan abu kankani bai taka kara ya karya ba, sai kaga ana ta muzurai, ana ta jijiyar wuya. Nan da nan sai kaga an raba masallaci, nan da nan sai ga an yi ƙungiyoyi, ƙungiyar ƴan kaza, ƙungiyar ƴan ba kaza. Saboda haka jahilci yana taka rawa matuƙa da gaske wajen kawo rarrabuwa a cikin al'umma. Abu na biyar, rigimar samun matsayi, wani shugabanci. Wani shugabanci cikin hikimar da take yawo a bakin mutane, farrik tasud, ka raba kan mutane don ka zama shugaba. Duk sanda tafiya ta taso, wani yake ganin in tafiyar nan ta tafi a haka akwai waɗanda suka fi cancanta su yi shugabanci ba shi ba, shi kuma yana son sai ya yi shugabanci. To ya za a yi ya samu shugabanci a cikin tafiyar nan? Shine kawo farraka, ya zo da wani ra'ayi, ya zo da wata fikira, ya zo da wani abin da zai kawo rabuwa. Kaga shi ya zo da maganar, don haka kowa shi zai bi, duk wanda ya yarda da maganarsa shi ne a gaba. Daga lokacin shi ya samu ɓangaren da zai shugabanci, ko da ba a dunkule ba.
Ba zai yi shugabanci ba in an tafi tare, amma in aka raba aka rabu, shi ɓangaren da ya kawo wa rabuwar zai shugabance su. Neman wani abu na matsayin duniya ya sa ka raba kan al'umma, babu shakka wannan ta'asa ce ba ƙanƙanuwa ba. Ta'asa ce ba ƙanƙanuwa ba. Akwai wanda yanzu hatta a cikin harkar siyasa, shugabanci na siyasa, zai iya yadda in tafiya ake a ƙungiyance ana yin wani aiki, in ya ga akwai wani romo da zai samu, zai iya kawo rigima a cikin ƙungiyarsu don ya samu wancan matsayin, ko dai a sa shi aikin ko kuma a'a shi ya sa kansa. Akwai wanda zai zama suna da ambition na siyasa, suna da ambition na malinta, ko malamai ne a shiga harkar siyasa, a je a tare a gindin ɗan 'yan siyasa. Wani daga cikinsu ya ga in ana so a bayar da matsayi a cikin tafiyar nan, ga wani ga wani, ni ba za a bani. To zai yi tunanin yadda zai raba tafiyar biyu don shi ma ya samu zaman kansa, in an tashi kaso ga nashi. Ai yanzu ba ma tare da suwa ne, ko ma yadda zai ɓata su, shi ya zama shi da mutanensa da wanda suke goyon bayansa da su ake damawa. Wannan duk abin da zai kawo shi shine san matsayi ko san shugabanci ko wani abu na duniya. Haka nan abu na shida wanda yake kawo rarrabuwa da saɓani, wato neman suna. Neman suna. Wani zai so ya zanto ya yi suna. Idan zai tafi da iya ilimin da Allah ya bashi, iya ɗan abin da Allah ya bashi, zai ga ce kafin a san shi ga wani, ga wani, ga wani, duk sun dame shi, shi yaushe za a san shi. Duk abin da zai ɗauko na karatu, in ƙur'ani ne wancan ya fi shi ƙur'ani, in tafsiri ne wancan ya fi shi tafsiri, in ga wasu nan in kaza. To in shaidan ya tashi sai ya nuna masa cewa to ka zo da wani abu duk da ba sa faɗa, kai ka zo kana faɗa. Shine mabda'in khalif tu'raf. In ka saba, ka zo da sabon naka, to sai kai kowa ya daga kai, saboda ka zo da wata magana da ba kowa yake jin ta ba, sai kowa ya daga kansa, kai ake nema. To shikenan, shi wannan buƙatar a san shi ta ishe shi, shi ya kawo wani abu wanda ba kowa yake faɗarsa ba, shi ya faɗa.
Trending.
Saboda ya zama sele. Yana daga cikin bala'in da yanzu muke fama da shi. Wani alal haƙiƙa yana da abin da zai faɗa wa mutane na karatu, inda zai nutsu zai iya karantar da mutane, za a iya amfana da shi. Akwai wanda suke ƙasa da shi ba su san abin da ya sani ba, amma sai shaiɗan ya gaya masa in zai tsaya wannan tafiyar yaushe shi za a san shi, gasuwa da gasuwa da gasuwa da sun yi gaba. To kawai fito da wani abu, ko da wasan kwaikwayo kwaikwayo ne za ka riƙa yi, ko wani barkwanci barkwanci za ka riƙa yi, wanda dai kai waɗancan da ake ganin su malamai ne sun kai ba za su yi ba, to kai ka riƙa yi. To sai a riƙa nuna ka da wannan, shi kenan, shi buƙatar su kenan. To akan wannan zai iya raba kan al'umma, zai iya zuwa da abin da zai yayi jama'a jahilai a tafi abu bayan shi, ya zama shi ma yana da nashi yuyuyin da za su bi shi, duk inda ya tafi yana da zugarsa. Yana daga cikin abin da yake kawo rarrabuwa hubbud duniya, san duniya, san tara abin duniya, san tara abin duniya. Gasa wajen tara abin duniya zai iya kawo farraka cikin al'umma. Shi yasa annabi yake cewa sahabbai, mal faqra akhsha alaikum, walakin akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakat. Ba talauci nake ji muku tsoro ba, a shimfiɗa muku duniya, Ku fara gasa wajen tara duniya kamar yadda waɗanda suka gabace ku suka riƙa tasar tara duniya. Fatanafasuha kama tanafasuha, su riƙa gasa wajen tara duniya kamar yadda suka riƙa gasa, sai ta halaka ku kamar yadda ta halaka su. To wajen neman abin duniya wani zai iya rarraba kan al'umma, ya raba kawunan al'umma, ana tafiya ana tafiya lafiya, zai iya kawo rarrabuwa saboda ya samu wani abin duniya. Abu na takwas, al-ghuluw fil afadil.
Fil
afadil, wato wuce iyaka wajen girmama wani babba. Babu shakka al'umma, a cikin al'umma kowa akwai wanda yake ganin girmansa saboda iliminsa, saboda takawarsa da tsoron Allahnsa da yawan ibadarsa, saboda alherinsa, da riƙa girmama shi. Amma ba a yarda mutum ya wuce ya zarme wajen girmamawa ba har ta kai abinda mutum zai yi ma na kuskure ya riƙa ɗaukar shi cewa gaskiya ce, daidai ne. Ya ce zai tsaya ya kare wannan abin duk da cewa abin ya bayyana kuskure ne, domin yana ganin cewa idan ya yarda ya sallama cewa babban da yake girmamawa a nan ya yi kuskure, kamar ya rage masa daraja, to ba zai yarda ba. To akan haka ana iya raba gari da shi, ana iya samun tafarraka da shi akan a nuna wani abin da wani babbansa yake kai kuskure ne, to gara a raba ƙungiyar. Saboda haka al-imam al-mu'abin al-alamatu al-muallim yana cewa min awsa'i awdiyati ad-dalal al-ghulu fi salihin, mafi faɗin kwari ko kwazazzabo na ɓaci na ɓata shine guluwi, wuce iyaka a cikin lamarin salihai. Shi ya kai aka samar da addinai da gumaka da waye da waye daban-daban aka riƙa bauta musu ba Allah ba. Sannan abu na tara, makiya daga waje su ma suna da nasu abin na su kawo rarrabuwa a cikin al'umma, su kawo rarrabuwa a cikin al'umma. Saboda idan al'umma tana abu ɗaya, tana dunkule, to tana da ƙarfi. Amma da zarar ta rarrabu, to shikenan makiya kuma za su iya samun rauni, za ta yi rauni, su kuma za su iya cin galaba a kanta. Saboda haka za su riƙa shigo da wasu abubuwa baƙi, suna yi wa wasu barbararsu, su kuma suna karɓa suna yaɗawa bisa duhun kai. Ƙarshe wannan abin ya zo ya rarraba al'umma. Saboda haka maƙiya suna da dauri da suke takawa wajen kawo raunin al'umma, saboda rauninta yakan bayyana ƙwarai da gaske idan ya zanto ba ta da samu, ba ta da haɗin kai, ba ta da haɗin kai. Wanda abin da yanzu muke gani kenan. Musulmi ne ya taso a gidan musulmi, ya girma a cikin musulmi, amma ya fita ya je an masa barbarar wasu aƙidu, ya zo yana ƙoƙarin yaɗa su a cikin al'umma, yana yaɗa su a cikin al'umma. Aƙidar gurguzu, aƙidar ba ruwan Allah, secularism, aƙidar feminism, gashi nan dai aƙidu wanda da aƙidu ne na mutanen yamma, ya zo yana ƙoƙarin dasa su a cikin al'umma.
Masu suka hadisai.
Ko mutum ya je ɗauko ra'ayin orientalist na sukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya fake da wai shi mai rere addini ne, tankaɗa addini ne, ya zo ta sukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Duk wani aiki ne na makiya wanda suke kawo shi tsakiyar musulmi domin ya raba kan al'umma. Abu na 10 na ƙarshe shine abin da muka faɗa, A farkon karatunmu, tarkul amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Da zarar aka zauna ba a umarni da kyakkyawan abu, ba a hana mummuna, to al'umma kanta zai rabu. Ba su samu haɗin kai ba. Ba za su samu haɗin kai ba. Shaiɗan zai samu ƙofar shiga tsakaninsu. Da wannan munasaba nake so in yi tsokaci akan abin da yanzu yake faruwa tsakanin mutanen Nijar da mutanen Najeriya. Wannan al'umma al'umma ce ɗaya, kamar yadda Allah ce wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wannan al'umma ce, al'umma ku ɗaya ce. An sani cewa waɗannan al-hududul geographiya, geographical boundaries ɗin da aka sa a ƙasashe, iyakar ƙasa kaza sai kuma wata ƙasa kaza, wannan duk baturen mulkin mallaka ne ya zo shi. Ai da ba shi. Ko da ana iya cewa mutumin gari kaza gari kaza, amma ba a wani magana cewa in zaka tsallaka nan sai wannan shi ba ƙasarsa ba ce, kai ƙasar ka ce, kai abin da sauransu. Kuma dai mu a gurin mu musulmi ba abin da ya ɗaure mu muka zama abu ɗaya sai musulunci. Sama yake da duk wata rabi'a, duk wani abin da zai haɗa ka da wani bayan musulunci yake. Musulmi a ko ina yake ɗan uwanka ne. Al-muslim akhul muslim. To bare wanda ake zaune a guri guda, al'ada ɗaya, ana magana da yare ɗaya, ana addini ɗaya, da auratayya da surkutaka da waye da waye, duk an cakuɗe an gauraye an zama abu ɗaya. A yanzu siyasa ta shigo, wannan siyasar ta sa a saki a sakarwa awam jahilai baki suna maganganu. Wannan zan yi ishara zuwa ga 'yan uwanmu 'yan Nijar. Babu shakka siyasa takan sha bamban daga gari zuwa gari. Wanda kuma a yanzu kamar yadda muka sani, ƙasashenmu, duk ƙasashe ma na musulmi, kusan siyasar da take gudanar da su ba wai zaɓinsu ba ita ce zaɓinsu ba, wani abu ne da aka ƙaƙaba musu. Siyasar nan tana iya zuwa da wani abin da ba haka suke so ba, amma abin ya fi ƙarfinsu ba da suka iya. Wannan duka ƙasashen musulmi nake magana, ba wai ƙasar Najeriya kaɗai ba. Yanzu ba kwanan nan aka kori Bashir ba, shekara nawa yayi? Mutanensa suna ta kuka, yana ta azabtar da su, yana rami, yana binne su. Har yanzu ba a gano wasu ba, har yanzu ba a kai iya a ceto wasu ba, suna cikin ƙarƙashin ƙasa. To shikenan abin da duk yake yi sai ya shafi sauran kuma mutane da suke ƙasar a ce su suka yi. To na ji daga cikin waɗanda suke maganganu, musamman ɓangaren mutanenmu na Nijar, suna hargitsa maganar siyasa da maganar zamantakewa. Mutanen Arewa kowa ya ga yadda hankali ya tashi lokacin da aka fara maganar cewa za a amfani da soja, ƙarfin soja, za a je a tadar da yaƙi tsakanin Najeriya ko ECOWAS da Nijar. Ba wanda bai sa baki ba a cikin rukunan mutanen Arewa. Sarakuna sun yi magana, malamai sun yi magana, attajirai sun yi magana, wasu ma daga cikin 'yan siyasa sun yi magana. Aka yi ta zuriya har aka ga cewa wannan ƙudurin bai ci nasara ba. Wannan wani abu ne da su mutanen Nijar sun san da haka. Amma a yanzu sai ka ga wani sakarai ya taso saboda siyasar Najeriya yanzu da tsakaninsu da gwamnatin Nijar, sai ya dinga zage 'yan Najeriya. Wani da jiya na ji wallahi kasa saurari ne. Abin takaicin wani malami ne akan kujera, shi da ya kamata ya yi magana da harshen ilimi, harshen addini. Amma wallahi abin da yake yi wani jahilin ba zai yi shi. Eh, sai yanzu aka san cewa da Najeriya da Nijar ɗaya suke. Eh, sai yanzu da aka ga cewa mun yi ƙarfi, to yanzu mun girma, mun yi kaza. Ka duba irin wannan magana ta tashanci, kuma wai malami ne yana kan kujera. Wani irin magana ce wannan? Ya kamata in mutum mai hankali ne, duk wani rikita-rikita da ake yi na siyasa ya bambance tsakanin siyasar gwamnati da kuma al'ummar ƙasa. Yanzu ba haraji ake ta ɗauki ba daɗi a kanta ba? Ba al'ummar ƙasa ake so a ƙaƙaba ba ake ta ɗauki ba daɗi?
To idan ya zanto a cikin abin da yake na ƙasar, gwamnati takan zo da wani abin da take buƙata sai ta kakaba shi ko ba a so, ina ga wata siyasa ta waje. Amma saboda gwamnati tana da wani abu da take da shi, wanda gwamnatin nan kai ma da kake nan ɗan kallo ne, ihunka duk banza. Muna da iya yadda za mu iya canza gwamnatin, mu canza wani abin da muke ciki yanzu. Komai ya fi ƙarfin mutane. Saboda haka ya kamata malamai mu ɗan uwanmu na Nijar su fito su tsawatarwa da jahilansu da jahilan malamansu, a bambance tsakanin siyasar gwamnati da kuma al'ummar Najeriya, musamman al'ummar Najeriya ta Arewa. Al'ummar Najeriya ta Arewa har yanzu suna da wannan zumunci, suna da wannan mutunci, suna kimanta zamantakewa mai kyau, saboda ba su san bambanci ba. To amma in aka bari waɗannan jahilan suke suna irin wannan, to nan ma muna da su. Kaga sai abu duk ya tashi ya rikice gaba ɗaya. Saboda haka ya kamata ni kira na zuwa ga malamai su fito su ja kunnen al'umma, a daina cakuɗa lamarin siyasar gwamnati da kuma zamantakewar al'umma. A daina wannan. Wani abu ne da zai kawo ɓaraka, zai kawo tafarraƙa. Ya za a yi ka iya raba ɗan Nijar da ɗan Najeriya? Duk yadda mutum ya so, ko su gwamnatocin ba za su iya ba. Ka ce nan duk sai ka kori ɗan Nijar daga Najeriya, sai ka koro ɗan Najeriya daga Nijar, ina abin zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wani a haka ma shi zai kura kansa da kansa. Tunda aka bi salsala sai koma can, ko na can ya dana. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya hana rarrabuwa. Lokaci yayi ne?
Eh.
Eh? Aha.
Saura minti 2.
Allah ce wala takunu kallazina tafarraqu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Waɗanda suke rarrabuwa su sassaɓa bayan hujja ta zo musu bayyanannu, Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan suna da azaba mai girma, don haka kar ku zamo kamar su, irin abin da ya same su na azabar Allah kuma sai ya same ku. Za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure.
Assalamu alaikum warahmatullah. Bisa da ƙa'ida ta amma bi ni'mati rabbika fahaddith. A yau alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu.